Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba caji ne? Eh, a bashi kawai in ba caji. Baya ka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadun da muka yi gaba ɗaya, musamman a wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka. Allah ya biya mana buƙatu, ya ɗauke mana dukkan damuwoyi, matsaloli da ake fama da su a wannan ƙasa. Allah ya kawo mana sauƙi, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da karatun littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda mun gama babi na farko wanda yake kunshe da fasula 10. A yau za mu tashi a babi na biyu, wanda a babi na biyu ɗin nan zai yi magana ne fi takmilillahi ta'ala lahul mahasin, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama almahasin, kyawawan ɗabi'u. Wanda almahasin, an ce kyawawan abubuwa, suna iya zama kyawawan ɗabi'u, suna iya zama kyawawan halitta. Sai mala ya ce to mahasin, kyawawa daga khalqan, halittar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya cika ta, wato halayen manzo Allah, afuwan, halitta, afuwan, Allah ya cika halittar manzo Allah. Sannan wa khuluqan, da ɗabi'un manzan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a halittarsa Allah ya cika masa halitta. Da wahala kaga a cikin halittar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an samu naƙasu, kowane irin naƙasu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu malaman sira suna faɗa cewa a raba'iyyarsa sallallahu alaihi wasallam ta taɓa karyewa, haƙorinsa, raba'iyyar manzo Allah ya taɓa karyewa. Turmi shine raba'iyya ko turmi yake ce wannan mai tsinin ko ya fika ko yawwa, ya taɓa karyewa a gurin yaƙi. To amma da ya karye ya fita, sai gurin ya bada space. To amma Allah baya son ya ga manzo Allah a haka, sai aka sa haƙwaran sai suka mammatsa, sai suka yi wushirya a tsakaninsu gaba ɗayansu, saboda manzo Allah baya ɗaukan dukkan wani abu da ka sani na muni. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa atammul khalqi khalqan wa khulqan, shine mafi kyan dukkan halittu cika, shine mafi kyan dukkan halittu wajen kyawawan halaye. To malam zai yi wannan babin, zai yi maka bayani a ciki. Sannan wa qiranihi jami'al fada'il diniyya wad dunyawiyya fihi nasaqan, da yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan wani falala diniyan. Wannan falalan a addini ne, dama addini kan falala ta manzo Allah ce gaba ɗaya. Haka duniyawiyan, a duniya babu falalan da Allah bai ba manzo Allah ba. Dukkan abin da za ka yi tunani ɗan adam yana iya samu na falala a duniyance, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan falalan manzo Allah ya same shi har da ƙari, amma shi ya fi ƙarfin falalan sai sa ya danne ta. Dukkan falala manzo Allah, Allah ya bashi zaɓi. Shin ya Rasulullahi, kana so ka zamanto annabi bayan annabi, ka zamanto mai mulki kamar irin yadda aka ba wa Annabi Sulaimanu? Manzo Allah sai ce sai na tuna addu'an dan uwana Annabi Sulaimanu, yana faɗa cewan Allah wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah ka bani mulkin da ba wanda zai iya samu bayana. Manzo Allah ya ce to sai na ji kunyan Annabi Sulaimanu ya roƙa ni ma a bani, sai na ce a banni annabi, amma wanda yake yau in ci wata gobe kuma ya zama na bani da shi. Amma an ba shi zaɓi ya zamanto annabi sarki ko ya zamanto annabi ba sarki ba. Sannan manzo Allah ta kai wa wata rana yanda ake zama a gidansa ba a cin abinci, sai a yi kwana 40 fa gidan manzo Allah, kwana 40 ba ɗora abinci ba. Manzo Allah sai dai ya nemi dutse ya ɗora a cikinsa haka yana yawo saboda yunwa. Wasu sai suka zaci wannan abin talauci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musu dariya, ba talauci ba ne. Duwatsun Maka gaba ɗaya da suka ga annabi halin da yake ciki suka ce ya Rasulullahi, ka mana izini mu zama zinari. Warawadathu aljibalu shummu min zahabin an nafsihi fa ara ayyuma shamami. Suka ce ya Rasulullahi, muna son mu zama zinare ka dinga aiki da mu, kamar yanzu dutsen nan da yake bayan mu a ce yana neman ka zamanto ya zamo maka zinare, to waye mai kuɗin ka a duniya ma ba lallai a sami mai kuɗin ka ba, haka ne. To amma tare da haka manzo Allah za ku ga yana zuwa wajen yaƙi sallallahu alaihi wasallam. In ya je wajen yaƙi an samo ganima, idan an samo ganima, Idan an samo ganima, za ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen yaƙi, in an samo ganima, ganiman nan manzo Allah baya ajiye ta a gida, rabar da ita yake gaba ɗaya. Za a iya samun kaga kaman a ce maka daga nan iya kallon ka awaki ne ko tumaki ko dabbobi, annabi zai ɗauka ya ba mutum ɗaya, ce masa gashi gaba ɗaya. Akwai lokacin da ya zo yana sallah, kamar yadda muka idar da sallah yanzu, manzo Allah yana idar da sallah, sahabbai sai suka ga ya fita da sauri, ko addu'a irin da ake bayan sallar nan manzo Allah bai ba, sun ɗauka wani abu ne ya faru. Manzo Allah da ya je ya dawo, suka ce, "Ya Rasulullahi, lafiya? Mun ga ka fita ka shiga cikin gida." Sai ke cewa, "Na tuna da wani tibir." Tibir shine niƙaƙƙen zinari, garin niƙaƙƙen zinari. Ya ce, "Na bar shi a cikin gida, bai kamata kuwa annabi iri na a same shi da irin wannan a cikin gida ba, a fita da shi." Ya fita ya sadakar. Yana kwance sallallahu alaihi wa sallam, sai na Aisha ta ga ya kasa bacci, sai ya juya dama, ya juya hagu, ya juya, ya kasa bacci, ta rasa me. Manzala to da ya dan gyara fulan da yake kwance haka, a ƙasan fulan yana ɗaga, sai ya ga wasu dirhami guda biyu, sai ce, "Ga sunan, su suka hana ni bacci, a fita da su, a fita da su." To haka manzo Allah yake rayuwa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To Allah ya cika annabi khalqan wa khulqan. Sai mala ya ce, "Ilam, ka sani, ayyuhal muhibbu li hadha an-nabiyil karim, ka sani ya kai masoyin wannan annabi babba." Masoyin annabi da kai ake magana, ana magana da masoyin manzo Allah ne yanzu. Kaga duk wanda ba masoyin manzo Allah ba an cire shi a layi, a bar da shi, ana maganan masoya ne. I'lam, ka sani, ayyuhal muhibbu li hadha annabi, ya kai masoyin wannan annabi alkarimi babba, albahis, wanda kullun ka mai da kanka cikin binciken an tafasili jumali qadrihil azimi, wanda kake neman kullun ka gano girman annabi Muhammadu. Kullun kana binciken ya za a yi ka gano girman annabi. Kun san har yanzu fa duk girman manzan nan da kuka ji za ana faɗa, har yanzu ba wanda ya san haƙiƙanin annabi sai Allah. Sanin girman manzan Allah ɗin nan, ko da Abubakar ne, ko da Umar ne, ko da Uthman ne, ko da Aliyu ne, babu wanda ya san haƙiƙanin annabi Muhammadu sai Allah. La ya'rifuni haqiqatan ghairu rabbi, a haƙiƙa ba wanda ya san ni sani na haƙiƙa sai Allah. To manzo Allah shine zaka ga kullum in muna karanta a salatul fati, sai yasa ake cewa salatul fati tafi dukkan salatai, saboda ita tana ɗauke da haƙƙa ƙadirihi. A yi wa manzo Allah salati haƙƙa ƙadirihi, gwargwadon girmansa. To ina gwargwadon girman? Ko bidayar ba a sani ba, ballantana nihaya. To kullum mutum yana neman an tafasili jumali qadarihi. Anna khisalal jamali wal kamali fil bashari nau'ani. Mala ya ce ka sani khisalal jamali, tadodi na jamala da kamala na cika, fil bashari, a jikin kowane ɗan adam, nau'ani, iri biyu ne. Yace akwai daruriyun duniyawiyun iktadathul jibilla, akwai ɗabi'a, halaye, ko kuma akwai halitta wanda yake daruriyun, shi haka kawai aka yi mutum da shi, wanda iktadatul jibilla, jibilla ne ta sa mutum ya same shi. Yanzu misali zaka ga wani mutum kyakkyawa, kawai in ka gan shi kyakkyawan nan, wannan kyakkyawan zuwa ya je ya nemo kyan nan ya soyo a kasuwa, ko haka Allah ya yi shi? Haka Allah ya yi shi. Ko kuma ka ga mutum yana da haƙuri wani lokaci, to haƙurinsa za ka iya samu a haƙila ya zama yana da addini sai zama yana da haƙuri, ko kuma a haƙila haka Allah ya yi shi yana da haƙuri. To amma an ce daruri shine kaman jibilla, kawai ka ga mutum yanzu kaman ƙofofin hancin nan guda biyu, wannan daruriyun ne, jibilli, haka Allah ya yi ɗan adam. Idan nan guda biyu abu ne wanda yake daruriyun, haka Allah ya yi mutum. Ya ce wa daruratul hayatid duniyawiyya, sannan za ka samu akwai kuma darura irin ta rayuwa ta duniya. Sannan wa muktasabun diniyun, akwai halin da kuma muktasabun diniyun, neman sa kake yi. Da baka da haƙuri, sai a yi maka wa'azi sai ka ji kana da haƙuri. Da baka da dauriya, sai a yi maka wa'azi sai ka ji kana da dauriya. Yanzu in an maka, ka danne, ka danne, ka danne zuciyanka. Kaga wannan ba halittanka da shi aka yi ba, nemo shi kai. Wannan muktasab ne, abin da aka same shi ne. Ya ce wa huwa ma yuhmadu fa'iluhu, shine abin da mutum in yayi ƙoƙari yayi za a gode masa. Wa yuqarrabu ila Allah, wannan abin zai iya kusanta mutum zuwa ga Allah. Summa hiya ala fannaini aidan, sannan ita wannan abin shi kansa, wannan rabe-raben da aka yi maka ya rabu gida biyu. Min ha, daga ciki, ma ya takallasu li adil wasfaini Wa min hama ya tamazaju wa yatadakalu, daga cikinsu akwai wanda ya shafi ɓangare ɗaya ne kawai. In an ce maka abu daruriyun duniyawiyun ya shafe shi, amma akwai kuma wanda zaka same shi ya tamazaju wa yatadakalu, suna iya shiga juna, suna iya shiga juna. Rabe-raben biyun zaka iya same su, ɗaya yana iya shiga ɗaya. Sai ya ce fa amma daruriyu almahad, amma daruriyi mahad wanda yake tsantsa, wani abu bai shiga cikinsa ba, ya ce fama laisa lil mar'i fihi ikhtiyarun wala iktisabun, mutum bai da hannu a ciki ta wajen zaɓi akan abin da zai aka yi, Allah ya halicce shi haka, wala iktisabun, haka iktisabi ne ma baya iya shiga cikinsa. Misali kawai ka ce yanzu ina da ido biyu, sai ka ce iktisabi ya sa yanzu ina son in samu ido uku in ƙara ido ɗaya a nan, ba zai yiwu ba, iktisabi baya shiga ciki. Misulu malam sai baka misalin, wai duk wannan yana maka shimfiɗa ne ta yadda idan ka gane wannan shimfiɗan to anan zai gaya maka hakikanin waye manzo Allah. Sai ya ce maka misulu misalin ma kana fi hamlatihi min kamali khilqatihi, mutum bai da hannu cikin hamlatihi, ɗaukan cikinsa, min kamali khilqatihi, ta yadda aka cika halittansa. Lokacin da mutum yake ciki, dukkan mu mun fito daga ciki, waye lokacin da yake ciki yakan ce ka ai mamana ni da namiji ne amma yanzu ina son ki haife ni a mace, ko da ina da hannu biyu yanzu ina son ki haifo ni mai hawa hannu uku. Wannan dan adam bai da zaɓi a ciki. Wa jamali suratihi, da kyan suransa bai da zaɓi. Wa quwwati aqlihi, haka hankalin da ƙarfin hankali da za a bashi bai da zaɓi. Wa sihhati fahmihi, kyan fahimtar sama bai da zaɓi a ciki. Wa fasahati lisanihi, haka zalakan harcen sama zaka ga dan adam bai da zaɓi. Wa quwwati hawasihi, haka ƙarfin hawas jinsa, jin ƙanshinka, ganinka, saurarenka, taɓawanka, ɗanɗananka, duka wannan baka da zaɓi, haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya yi ka. Wa adaihi, gaɓoɓin da Allah ya shirya maka haka ya ga dama ya yi ka, baka da zaɓi. Wa atidali harakatihi, da yanda Allah ya shirya ka zaka dinga tafiya, sai ka ɗaga wannan ka ajiye wannan, ka ɗaga wannan ka ajiye wannan, ɗan adam bai da hannu, haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya yi shi. Wa sharafi nasabihi, ɗan adam bai da iko a wajen sharaf ɗin dangantakansa. Inda an ga dama kowa yanzu sai ya ce ina son babana ya zamanto Dangote, amma Allah bai ga dama ba, sai shi Dangoten ƴaƴansa ya ce ga ƴaƴan Dangote su ya bayar, kai kuma da bai ga dama ba yi ka kai kuma ɗan wane, ko kuma kana son ka zama ɗan sarki wane ko ɗan su shugaban ƙasa wane, ɗan adam bai da zaɓi a wannan gaba ɗaya. Wa sharafi nasabihi wa izzati qaumihi, ko ɗaukakan al'ummansa. Al'ummansa bayan da aka ce kai ni da na ga dama da ban fito a mutanen Najeriya ba, da na fito a mutanen Saudiya, baka da wannan. Wa ƙarami ardihi, da girman darajar ƙasan da Allah ya licce shi a ciki. Da mun ga dama dukkan mu nan inda zaɓi ne sai mu ce Allah ka yo mu 'yan Madinan Annabi Muhammadu, amma kun ga bamu da zaɓi. Amma Allah mun gode Allah da ya sa mu cikin masoyansa. Ya sannan ya ce wa yalhaqu bihi ma tad'uhu daruratu hayatihi ilaihi min gizaihi. Za a iya haɗawa da wannan duka abin da larura na rayuwa ta sa shi, wato a abincin da zai ci. Dan adam abincin da zai ci shi kansa bai da zaɓi. Yanzu kaga Allah tabaraka ta'ala sai ya yi ka, ga ciyayi nan muna gani an yi shuka, zaka yi zuwa sai ka ga dabbobi su wannan ciyawan shi suke ci. In ka zo yanzu ka ajiye wa saniya shinkafa da nama da komai, za ta ci? Kaga Allah bai yi ta a haka ba. Kai kuma yanzu an tsinko maka ciyawar da aka sa wa saniya aka ce ta ci aka ajiye maka, za ka ci? Ba za ka ci ba. Allah bai yi ka a haka ba. To kowanne Allah sai ya yi shi yanda ya ga dama, ya tsara shi yanda ya ga dama, ya kuma ba shi zaɓi. Wa naumihi, haka bacci, duka Allah ya tsara maka, ba kai ka tsara wa kanka ba. Wa malbasihi, kayan sawanka, wa maskanihi, gurin zaman dan adam, wa mankaihi, da yanda zai aura. Ba ka taba jin an ce mutum yau ya auri saniya ko saniya ta auri mutum ba, dai mutum ya auri mutum. Sannan wa malihi, da dukiyansa, wa jayihi, da ɗaukakansa. Sai ya ce wa qad talhaqu hadhihi al-khisalul akhiratu bil ukhrawiyya idza qusida biha taqwa wa ma'unatul badani ala suluki dariqiha. Waɗannan halaye da muka gaya maka za a iya haɗa su ya zama na ka nemi Allah tabaraka wa ta'ala cikin su, ka samu yardan Allah cikin waɗannan. Yace amma iza qusida biha, idan ana nufi da waɗannan halayen attaqwa, tsoron Allah, duk waɗannan abubuwan da aka gaya maka gashi, in ka sa tsoron Allah a cikin su bayan Allah yi ka haka, sai kaga ka samu alkhairin duniya da lahira. Wa ma'unatul badani ala suluki dariqiha, da yanda za a taimaki jiki ya zamana yana bin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kanat ala hududid darurati wa qawaidi shari'a, su zamanto wannan halayen suna Tafiya akan haddodi, iyaka na shari'a na Allah Tabaraka wa Ta'ala da ka'idodin da shari'a ta sa. Ya ce wa ammal muktasabatul ukhrawiyya, wannan kun ga duka muktasab ne na duniya. Wannan halayen da malai kawo maka, me yake so ya gwada maka? Muktasab ne na duniya gaba ɗaya, halittanka da komai. To ma'ana wannan yanda ka ji su ɗin nan, manzo Allah a gaba yake da kowane ɗan adam da ya taro irin waɗannan abubuwan, wanda kaga baka da zaɓi a ciki ko? To annabi yana gaba da mu, zai zo ya faɗa a gaba. To akwai kuma waɗanda halayen da su kana da zaɓi. Duk waɗannan abubuwan da aka baka, baka da zaɓi, amma akwai waɗanda kana da zaɓi. Ya ce wa ammal muktasaba al-ukhrawiyya fasairul akhlaqil ilmiya, su ne kaman halaye wanda suke na ilimi, wal adabu, na laduba, ash-shar'iyya, wanda suka shafi shari'a, min addini, kaman addini, wal ilimi, da ilimi, wal hilmi, da haƙuri. Da mutum bai da ilimi, in ya je ya nemi karatu yau bai da ilimi, gobe in ya nemi karatu sai kaga ya samu ilimi, ba haka ba ne? Wal hilmi, akwai haƙuri. Mutumin da bai da haƙuri, watakila sai kaga in ya yi karatu gobe sai kaga ya zamo mai haƙuri. Ya ji an ce maka gashi ga manzo Allah ya faɗi falalan haƙuri, ga yadda manzo Allah ya bayani akan haƙuri. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, yana cewa wato kada saburu ko a kadal halimu an yakuna nabiyan, in ji manzo Allah. Ya ce kadal halimu an yakuna nabiyan, mai haƙuri, manzo Allah ya ce ya kusa ya zama annabi. Law kana sabru rajulan lakana rajulan salihan, da a ce haƙuri mutum ne, da haƙuri ya zama mutum nagari, in ji manzo Allah. To kaga manzo Allah yana gaya maka wannan. Hatta kai da ɗan uwanka kuka zo kuna cacan baki, ka ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, manzo Allah sai ya koyar da kai, ya ce ana za'imu baitin fi rabdil jannati liman taraka almira'a walau kana muhiqqan. Manzo Allah ya ce na yi maka lamunin gida a tsakiyar aljanna ga duk wanda ya bar almira a jayayya da ɗan uwansa, walau kana muhiqqan, ko da shine mai gaskiya. Annabi ya ce in kai haƙuri ka danna zuciyanka, na yi maka lamanin gida a tsakiyar aljanna. Kaga waɗannan in ka ji maganganun annabi za ka ji haƙuri yana da kyau. Sai ka yi haƙuri, sai ka danna zuciyanka, ko da baka da haƙuri sai ka yi. Sai sa ake cewa yana da kyau ɗan adam ya fahimci wani abu. Idan ka ji manzo Allah ya ce al-ghadabu min ash-shaytan, al-ghadabu min ash-shaytan wash-shaytanu min an-nari. Manzo Allah ya ce fushi daga shaiɗan ne, shaiɗan shi kuma daga wuta yake. Idan ɗayan ku yayi fushi, in ji manzo Allah, ana cacan baki, kai kaza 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 kaza, manzo Allah ya ce idan ka ji fushi ranka ya ɓaci, manzo Allah ya ce falyatawadda, mutum ya samu ruwa ya alola. Ya ce wannan ruwan da ka yi alola zai kashe fushin shaiɗan ɗin. Yanda shaiɗan ya hura ka, ya hura ka, tunda shi daga jahannama aka halicce shi, zaka ji zuciyarka tana tafasa, kana alola to zaka ji fushin ya mutu. In da kana tsaye ne kuna cacan baki da shi, to ka yi ƙoƙari ka zauna. In kana zaune ne ma ya bi ka kuna cacan baki, ka kwanta. In ba za ka iya kwanciya ba, ka tafi ka bar gurin. Ka yi haƙuri duk yadda za a yi ka danna zuciyanka. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke ta roƙo Allah, Allah ya mana zamanarsa. Duka muna fama da irin wannan. Yanzu za ka iya gani ka fita bakin titi, mutum ne gashi sun taho, wannan ya zo zai bigi wannan, wannan ya zo zai bigi wannan a mota. Ba a fayi karan ba, amma ya ga motocin biyu sun tsaya ko mashinan sun tsaya, kai kaza kaza kaza, a yi ta zage zage, ta yanda da an yi karan kuma ƙarfe ya shiga wuyan wani, wannan haƙarƙarinsa ya ɓalle, da duk suna gadon asibiti. Ba wannan ake yi ba. To irin wannan yana da kyau a koyar da mutum ɗabi'u. Wannan iktisabin ana iya samun su ta hanyar addini, ana iya samun su waɗanda ba musulmai ba ma kaga suna da wannan iktisabin in sun koyi halaye. Sai sa ƙasashen Turawa yanzu zaka ga ana maganan cewa in ka je zaka ga a ce maka su sun zamanto wato suna da musulunci a ƙasan amma ba musulmai. Mu kuma a nan muna da musulmai amma ba musulunci. Can zaka ga mutane masu gaskiya, masu amana, masu son junansu. Wani yana ba da, ina jin wani yana faɗa, ya ce ya je ƙasashen Tura, sai ya zo zai sayi apple a tufa, sai ya gansu gashi wannan an sa pound euro 1, wannan kuma an sa euro 1.5, amma duk girman su ɗaya, kalan su ɗaya. Sai ya ce me bambancin wannan da wannan? Sai suka ce a wannan duka girman su ɗaya, komai nasu ɗaya, illa iyaka wannan ajiya muka saye shi da farashi kaɗan, wannan kuma a yau muka saye shi da ɗan farashi mai kuɗi. Ya ce ya ɓaci ne? Suka ce bai ɓaci ba kawai. Ce to ku haɗa mana. Suka ce a wannan ai cuta ne, ya za mu yi mu haɗa?
Suka ce in za ka saya, ka sayi wanda kake so kawai, ka sayi wanda kake so. To yau da wahala ka iya ganin musulmanmu suna irin wannan. Ba ma iya taimakon junanmu, ba ma iya haƙuri da junanmu. Yanzu matsalan da ake ciki, ana matsala na rashin wuta yanzu, musamman arewacin Najeriya, kowa ya san da ita. Amma abin da zai baka mamaki, labarin da nake ji, in ka je wajen masu caja, cajin waya zaka kai, an san mai yayi tsada ko wani abu, amma ₦200, ₦200 ake cajin waya, 200. Baka taimaki yan uwanka ba, baka taimaki yan uwanka ba. A ce ₦200, ₦200 zaka ba da cajin waya, saboda me? Sannan kuma wai abun ma, abin da zai baka mamaki, in ka kawo sai a ce maka ba sa karɓan power bank, saboda in ka kawo power bank za ka sa ai zai caju, in ya caji kila zai iya ma wayoyi biyar. Don haka ya fi sauƙi a kawo musu su ci. To sai sa za ka ga wani sa'in ko da zagin shugabanninmu da muke yi, muna faɗan halin da muke ciki. Na farko, mu kanmu ba ma tausayin kanmu yadda ya kamata, ba ma tausayin kanmu. 'Yan kasuwa, in ka shiga kasuwa yanzu, in ka je za ka sayi abu, nema yake ya zai ce ci mummunar riba a kanka, ya ci mummunar riba a kanka. Ina sayan kwanaki da aka yi min aiwa, ina zuwa in na je kasuwa, mutum ka faka motan ka, sai ka sayi kayan miya a bakin titi, ka dan sayi kayan ganye da kayan menene lambuwa ka dai. To kai ranar muka shiga da safe, muka shiga cikin tasha yanda ake sayarwa, abinda a nan bakin titi za ka saye shi ₦5,000, insha Allahu in ka shiga cikin can ciki yanda suke sauƙi abin, sai kaga ka saye shi 2,000. Ba ci ake cin riba ba kyau ba, amma dai yana da kyau mu dinga sassauta wa junanmu a irin halin da muke ciki. Misali, ka je ka siyo kayan 2,000, ba gashi fa nan da baki da hanci kasuwa ɗaya, ka fito bakin titi kuma ka kasa ka zabbuga wa yan uwanka musulmai kuɗi, ko waɗanda ba musulmai ba ma. Yaushe za mu ci gaba haka?
Suna determining the dressing ɗinka ma, mood of dress.
To ka gani, wai suna determining the mood of dress ɗinka. Wani sa'in dress ɗin ne kawai ba kuɗin.
Ko acaɓa za ka hau, sai ya ganka, sai ya gaya ma price.
Sai ya ganka a caɓa.
A sai ya ganka, sai ya faɗa maka inda zai ɗauke ka.
Inna lillahi wa inna
Amma in ya ganka gaje gaje, sai ya rage maka.
To yan uwa, wato wajibi ne sai mun ji tausayin junanmu, mun ji tausayin kanmu, Allah ya ji tausayin mu. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana da komai, baya buƙatan komai, amma ya sa sharaɗi shine mu ji annabi fa cewa yayi: "Inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum." Manzo Allah ya ce ana jin tausayin ku ne, ana azurta ku ne da da'ifan cikin ku, da masu raunin cikin ku Allah yake azurta ku. Da haka yan uwa, wajibi ne mu ji tausayin kanmu. Kar kullun ya zama mun zo muna ta zagin, ai Tinubu bayi da adalci, shugabanninmu ba su da adalci. Na'am, ko sun yi rashin adalcin, kai ma kuma an binciki zuciyanka ya ganka kai ma wani Tinubun ne a bilanka kake na son zuciya musamman. Wai wani ma ya fi Tinubun, wallahi tallahi. Don haka yan uwa, dukkan wanda ya san masu ƙananan sana'o'i, in kana son Allah ya taimake ka, wallahi mu ji tausayin junanmu. An zo za a sayi abu a gurinka, in ka ci riba ɗan kaɗan, ka haƙura da riba ɗan kaɗan, Allah zai sa maka albarka. Mu tausaya wa junanmu, mu tausaya. Shinkafa ne misali, ana sayar da mudun ta ₦2,000, ka san in ka sayar 1,800 ka ci riba, to ka sayar da 1,800, 200n ka sarayar wa Allah, ka bar wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ce ka bar masa, ka gani Allah Tabaraka wa ta'ala duk wanda ya sa ajiya a bankinsa, asusu ne, zai dawo maka da shi. Amma in ya zama na ba ma jin tausayin junanmu, muna tafiya haka, muna cewa kullum sai dai mu ta zagin shugabanninmu, mu ta zagin kaza, ba mu ji tausayin kanmu ba, ba ran da ƙasar za ta gyaru. Haka za mu yi ta tafiya kawai, za mu yi ta yaudaran kanmu ne. Sai na ji tausayinka, sai ka ji tausayina, sai na yadda kana da kima, kana da daraja da zan tausaya in rage maka, sannan ni ma Allah zai ji tausayina, ya sa na sama na su ji tausayina. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Wasu malamai suka fassara ma wannan hadisin, suka ce irhamu man fil ardi, ka ji tausayin wanda ka fi shi, yarhamukum man fis sama'i, wanda ya fi ka shi ma zai ji tausayin ka. Kuma irhamu man fil ardi, ka ji tausayin bayan Allah, yarhamukum man fis sama'i, Allah zai ji tausayin ka. To yan uwa, dole haka za mu gyara rayuwa ta zamanto wani iri, Allah ya mana magani. To duka irin waɗannan halaye ne da ana neman su, kaman al-ilmu wal adab shar'iyya min ad-din wal ilmi wal hilmi was sabri, da haƙuri, haƙuri da yanayin da ake ciki, haƙuri da bin Allah. Bin Allah sai ka yi haƙuri ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar, ko akbar. Sannan menene ayan nan da take faɗa, Allah yake faɗa cewa Wa inna hala kabiratun yawwa illa alal khashi'ina. Haka samu tana da nauyi. To haka sallah, ka ji kana bacci a ce tashi ka je ka yi sallah, kila kana da ɗan wani ɗan kuɗin ka ce ka ɗauka ka bada sadaka da sauransu, duka sai mun danna zuciya. As-sabru fi da'atillahi, as-sabru ma'a ibadillahi. Sannan wa shukuri, yan uwa, mu dinga yawan gode wa Allah. Shukuru ana neman sa. A yi haƙuri, yau ina ta magana akan abin da ya shafi mutanen ƙasar nan. Ni a nawa fahimtar, zai iya yiwuwa na yi kuskure, amma gani nake babban matsalar mu 'yan Najeriya har yanzu ba mu da harcen godewa Allah a duk halin da muke ciki. Duk gwamnatocin da ta zo ta tafi, ba ma gode wa gwamnati sai in ta tafi tukunna mun ji azabar gwamnatin da ta zo ya fi na wanda muka shiga da, sai mu dinga marmarin ina ma gwamnatin baya ne. Amma lokacin da muke cikin wani situation, gwamnatin duk abin da za mu samu na ɗan wani abu, ba ma iya gode wa Allah akan haka. Misali, tun daga lokacin demokradiyya, Obasanjo ya cuci ƙasar nan, ya kai har lokacin soja, Babangida bai yi daidai ba, Abacha bai yi daidai ba. Sai Babangida ya tafi, Abacha ya zo, sai a ce a gwanda Babangida. Aka zo har lokacin irinsu, aka zo lokacin su Obasanjo da aka fara mulkin nan na demokradiyya, wannan demokradiyyar da ta mummurɗe mana wuya ta kakkarya mu. Ana maganan cewa Obasanjo bai yi daidai ba, bai yi kaza ba, sun gama shi da Atiku ko aka zo ana 'Yar'aduwan nan, ba irin baƙin jini da ba a son shi, ba a son shi, sai da ya tafi. 'Yar'aduwa na tafiya kuma ka bawan Allah, bawan Allah Goodluck ya zo, shi ma ba a zo, ba a so tafi. Goodluck ya tafi, Buhari ya zo, ashe Goodluck bawan Allah ne, dan aljanna. Buhari ka, Buhari ka cuce mu, ka yi mana abubuwa kaza. Buhari yana tafiya, yanzu Tinubu ya zo, muna kallon Buhari ashe sahabi ne. To sai mun daidaita, ba cewa muke wai ba sa laifi ba fa, amma sai mun daidaita. Shi ɗan adam ana son ka zamanto mai gode wa Allah, ka zamanto mai gode wa Allah fissar ra'i waddar ra'i, a cikin daɗi da cikin tsanani ka zamanto kana gode wa Allah. Godiya wa Allah shi yake kawo canjin yanayi. Don haka wannan yanayin da muke ciki har a yanzu, ana cikin bala'i, ana cikin kunci, ana cikin mun yi itirafi duka, amma kuma muna da wata, Allah ya barka da lafiya, ya barka kana dan ci, kana dan sha, to ka gode masa akan dan abin da ya sauran. Kar shi ma ka ƙi yin godiya fa, Tinubun kuma ya tafi, wani ya zo, ka dinga cewa ya wailana, ya waila, ya laitana a ce ma Tinubu ya dawo. Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah kar ya nuna mana baƙin mulkin dai da za a ce gwamma Tinubu da shi. Allah kar ya nuna mana. To yan uwa, mu zamanto masu godiya. Allah yana cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Sannan wal adli, ana son wato ali na adalci. Wa zuhudi, ana son zuhudu, gudun duniya. Wannan kalman gudun duniya yawanci za ku ga musamman ana yi ga malaman musufa. An ce gudun duniya, gudun duniya ya zamana kana da duniyan ka guje ta, ba wai baka da duniyan ba ka shiga cikin halin kunci sai ka ce ni mai zuhudu ne. A sai mun ga duniyan a ka tukunna ka guje ta, sai mu ce kai mai gudun duniya ne. An gane? To wa zuhudu kuma, gudun duniya ba yana nufin wai ka ce ba za ka sa kaya mai kyau ba, ba za ka ci mai kyau ba, ba shi bane. Ita dukiya kullum mu dinga roƙon Allah ya ba mu ita a hannunmu, ya cire ta a zuciyarmu. Kun gane karatun? Allah ya baka dukiya a hannunka amma ya cire ta a zuciyanka, ya zama da duk abin da ka samu kawai za ka yi wa Allah hidima da shi, za ka yi wa bayin Allah hidima da shi. Kana tafiya akan kadamin man zallazi yuqridullaha qardan hasanan. Kawai duk abin da ka samu hungo hungo hungo. Kaga duniya, kaga duniya ka same ta a hannunka amma kuma ka cire ta a zuciyanka. Wannan shine hakikanin zuhudu. Wa tawadu, ana son daga cikin halayen da ake son mutum ya nema ya zamanto mai tawadu'u, kaskantar da kai. Man tawada'a rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda yake tawadu'u, yana kaskantar da kai, to Allah tabaraka wa ta'ala zai daga shi. Wa man takabbara, wanda yake girman kai, wa da'ahu Allah, Allah zai kaskantar da shi, zai dankwafar da shi. An gane yanda malamai suke ba da misali ne, shi mai girman kai da wanda bai da girman kai, kamar bishiyan mangwara misali. Ka lura a ce ga ta nan ta yi ‘ya'ya, ta cika da ‘ya'ya. Idan ta cika da ‘ya'yan nan, ‘ya'yan nan ba su ne amfanin bishiyan ba? To a lokacin da take ɗauke da ‘ya'yan nan, ƙasa take yi ko sama take yi? Ƙasa take yi, saboda ‘ya'yan sun sa, saboda tana da abu mai amfani sai ta yi ƙasa. Amma kana cire ‘ya'yan sai ka ga rashen sun tashi. An gane? To.
To haka tawadu yake. Tawadu yana daga cikin sifar manzan Allah. Ana son mu zamanto masu tawadu. Allah ya mana arzikin haka. Wal afwi wal iffa, ana son mu zamanto masu afuwa, masu iffa, kamewa. Afuwa, mutum ya maka abu, ka yi haƙuri, sashe shiru. A sa mutum afuwa da kuma iffa da kamewa. Wal judi, da yawan kyauta. Yawan kyauta, yan uwa, yana jawo alkhairi. A bashi ya zauna in yayi shiru. A yawan kyauta yana jawo alkhairi. Shi kyauta, wato in kana neman abin da kake so Allah tabaraka ta'ala ya ninka maka, ko baka da shi yanzu, ka dinga ba da kyauta, ninkin ba ninki. Yanda Allah ya ce: "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'if." Ka bayar, Allah ya ninka. Wani bawan Allah ya zo wata rana, sai aka zo ya ji almajiri yana bara a gidansa. Da ya ji almajiri yana bara a gidansa, yana da bai da abin da zai bashi sai kwai guda 10. Kwai aka sai ya ɗauko kaman kwan kaza, sai ya ɗauko guda 10, sai ya ba ci a bawa almajiri. Aka bawa almajiri, almajiri ya yi murna ya tafi. Can an jima suna zaune, sai aka yi sallama. Ai gashi daga gidan Alhaji wane ne, ƙwarya cike da kwai aka kawo. Sai ya ce wa matansa, "Irga." Ta irga, ta irga, ta irga, sai ta ga kwai guda 90. Sai ce, "Guda nawa? 90?" Ya ce, "Ba daidai ba ne, ki ƙara irgawa." Ta ƙara irgawa, ya ce, "90." Ya ce, "Almajirin da na ce ki bashi kwai guda 10, nawa kika bashi?" Ta ce, "Ai abin da ya sa muna da buƙatan yunwa, na cire guda ɗaya, tara na bashi." An gane? Da ta bashi tara, sai Allah ya ba su 90. Ma'ana duk kwai ɗaya a mazaunin 10 shine fa yuda'ifuhu. Da goman ta bayar, da kwai 100 zai zo. To shi haka yake. Karkare na duk abin da za ka yi sadaka da shi, karkare na duk abin da za ka yi sadaka da shi. Manzo Allah yana faɗa, yana cewa: "Faida'ul qalili khairun min al-hirman." Ka ba da ɗan kaɗan ya fi a ce ka hana. In dai kana da shi, ba za ka takura ba, ka bayar. In ka bayar, za ka sha mamaki, musamman a wannan halin da muke ciki. Mu yawaita tausaya wa junanmu, mu yawaita bayarwa. In kana da shi, ko mun kankantansa, ka bayar, Allah zai mayar maka. Washaja'ati, ana son kaga jarumta, shi ma hali ne da ake son mumini ya neme shi ko da bayi da shi. Ashaja'a, jarumta da haƙuri akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shaja'an, an ce jarumta, wasu sukan fassara jarumta da cewan ai tun da ni jarumi ne, ina irgawa mutane nawa zan gwaɓe masu baki, mutane nawa zan daka. Wannan ragwantaka ne, ba jarumta ba ne. Ta biyu, jarumta shine ya zama na gaka za ka iya dukan mutum 10 ɗin, in sun ma duka kuma ka karkaɗa riganka ka ce, "Allah ya ba ku haƙuri." To ka zama jarumi kenan. Wannan shine jarumta. Haka annabi yake. Annabi sadauki ne. Kun ga annabi duk in an je wajen yaƙi, sahabbai suka ce idan an yi yaƙi, kunna na taƙi bi rasulillah, bayan annabi muke bi mu fake, annabi yana gaba, shi yake raya. Amma duk jarumtan annabin nan, kun san manzo Allah mutum ɗaya ya taɓa kashe daninsa. Sai sa ajib kaga wanda bai san musulunci ba, kaga wanda bai san musulunci ba yana taɓa manzan Allah, yana sukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuskure ne. Manzan Allah duk jarumtansa mutum da ya kashe, sallallahu alaihi wa sallam. To wal haya'i, da kunya. Ana son mutum musulmi ya zama mai kunya. Masu iya magana sun ce kyau abu mai kyau ne, amma kyau a jikin mace ya fi inganci. A dukiya abu mai kyau ne, amma dukiya a hannun namiji ya fi kyau. Mata da maza in sun samu dukiya ba laifi ba ne, amma dukiya a hannun namiji ya fi kyau. Haka ne ko? Kunya abu ne mai kyau, ana son namiji da mace su samu, amma kunya a jikin mace ya fi kyau. To in kana neman wanda yake da kunya, manzalla yana mutum ne mai kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya kasance ya fi budurwa wacce take cikin zubka ba ta fitowa, irin matan nan da aka ga kullum fiskansu a lulluɓe a lulluɓe saboda kunya. To annabi ya fi irin wannan matan kunya. Manzo Allah kuma ya ce shi addinin nan rabinsa kunya ne. Kuma ya gaya maka, idza lam tastahi fasna ma shi ta, in mutum bai da kunya, ka aikata duk abin da ka ga dama. To kunya yana da kyau a addini, Allah ya mana arzikinsa. Wal muru'atu, da mutunci, kamewa. Yau za ka ga mutane yadda suke ta yi, musamman yan uwan matasa a social media, an mai da batsa ya zamanto waɗansu irin abubuwa, ba muru'a, ba daidai ba ne. Wasamti, da shiru malam.
Yawan manzo Allah sai ya fito tun daga safe har dare, sahabbansa za su iya irga kalmomi nawa ya faɗa. Man kasura kalamuhu kasurat akhda'uhu, wanda surutunsa yayi yawa, kusakuransa sun yi yawa. Suna cewa almiktharu ka haɗibin laili, mai yawan surutu kamar mai zuwa itace da daddare ne, zai sari ɗanye, zai sari busasshe. Kuma duk wanda ka gan shi da yawan surutu to makaryaci ne. In dai ka gan shi kullum an zauna ce to ƙarya ne, sai ƙarya ta shigo. Amma a sumtu ko shiru yanzu kana son ka gane, kana son a girmama ka, ka kwatanta kana cikin mutane ana ɗan hira, kawai ka ja ka yi shiru. In an yi kawai ka yaka, ka kalli wannan, ka kalli, insha Allah za ka ga wanda kuke zaune da su ɗin su kansu so suke su ji me za ka ce. Kuma in ka faɗa za ka ga sun girmama ka, saboda sun san ba ma yawan yin magana kake yi ba. Ko mutum ne ya maka magana, ba wai dan girman kai ba, kawai ka yi dariya, ka yi shiru, ka yi shiru. Shiru yana gwada razina na hankalin mutum, asumtu. To haka manzo Allah yake. Sa'annan wattu'udati wal waqari, kamewa, alwaqar, kamewa, ka zamanto kamamman mutum in kana cikin mutane, ka zamanto kamamman mutum. Misali, al'adar mu ya nuna cewa yanzu ana sa jamfa da hula, ba wai dan an ce addini ba, amma al'ada ce ta nuna cewa haka alaman kamewa ne. To kullum a dinga ganin ka da shiga ta kamewa. Yanda matasan mu zaka ga wasu suna zuwa su yi aski, a kwashe nan, a kwashe, tunda an san akwai matasa, akwai samartaka ko ake cewa, ko matasantaka ake cewa da Hausa, samartaka ko. To duka wannan akwai su. To in an dan yi samartakan, an ɗana a haƙura kan an ɗan fara girma, yanda ake zuwa ana aski, ana kwashe nan, a kwashe nan, alƙazu'u kenan. Manzo Allah ya hana wannan, annabi ya hana alƙazu'u, ka kwashe nan, ka kwashe nan, ba daidai ba ne. In zaka yi aski, ka daidaita askin ka kawai, ko ina ya zama daidai. In ma gashin zaka bari, ka bar gashin ka. In ka ga dama ka yafa shi har gadon baya, ba laifi ba ne. In zaka tsaftace shi, zaka gyara shi. Duka wannan daga muru'a. Za ga yanzu sai sa zaka ga muru'a yanzu duk nan inda zan ce muku yanzu waye, a ce dukkan mu kowa ya iya drawing, in ce ka zana mun yanda kake suranta annabi a zuciyanka. Kowa in zai suranta annabi zaka ga ya zana annabi da rawani da babban alkyabba. Ba haka zaka zana shi ba, saboda kai muru'a a gurinka shine wannan. In ka je wajen baturen Amerika musulmi ka ce, dan Allah ya kake ganin zaka suranta min annabi ka zana shi a kamala na cika, sai zana ma annabi a cikin coat, saboda shi coat a gurinsa shine cika. An gane? Balarabe sai zana ma annabi a cikin alkyabba, irin abaya da irin rawaninsa. Kowa da yadda yake. To in an ce muru'a a na abun mutane, in ka shiga gari ka samu abu na muru'a, to kai ma ka kiyaye wannan muru'an da kuma addinin ka. Sannan war rahmati, musulmi ya zamanto daga cikin halayen da ake neman su, ake son musulmi ya nema, akwai jin kai, wa husnul adabi, da kyakkyawan ladabi, wal mu'asharati, da kyakkyawan mu'amala tsakaninka da iyalanka da 'yan uwanka da abokanka da makwabtanka. Sannan wa akhawatiha, da sauran wasu ɗabi'u wanda ba wannan ba. Wa hiyal lati jima'uha, waɗannan su ne in ka tara su gaba ɗaya da wancan abin da mutum baya iya nema, haka Allah ya halicce shi da shi na halitta, da waɗannan halayen da ake son mutum ya nema gaba ɗaya, in kaɗa su, su ne ake kiransu da husnul khulqi. To daga ƙarshe malam ya ce wa qad yakunu min hadhihi al-akhlaq ma huwa fil ghadirati wa aslil jibilla. Yace zai iya yiwuwa waɗannan halaye da muka faɗa, haƙurin da meye, ma huwa fil gazirati, akwai wanda aka gan shi shi ɗabi'ansa ne kawai mai haƙuri ne, ɗabi'ansa ne mai shiru ne, ɗabi'ansa ne mai kyauta ne. Amma wannan yana da matuƙar wahala a cikin mutane. Mutum ɗaya ne ka faɗa yanke wanda Allah ya haɗa masa duk wannan halayen na halittan da na ɗabi'an Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa aslil jibillati li ba'din nasi, zaka same su waɗannan wasu halaye ne kawai daga wanda wasu mutane Allah ya keɓance su da shi. Wa ba'dhum la takunu fihi fayaktasibuha, amma wani bai da su amma yaktasibuha, sai ya neme su. Baka da haƙuri, sai ka nemi haƙuri. Baka da kyauta, sai ka je ka nemo ya ake yin kyauta in ka ji yanda ake yi. Walakinahu la budda an yakuna fihi min usuliha fi aslil jibillati shu'batun, amma ko da mutum zai nema, sai ya zamana a asalin halittansa ɗin nan dai akwai dan wani abu kaɗan na waɗannan halayen, kama sanubayyinuhu insha Allah, kamar yadda za mu bayyana insha Allah. Wa takunu hadhihi al-akhlaq dunyawiyya idza lam yurid biha wajh Allah. Amma fa kar ka ji cewa waɗannan halaye da aka faɗa kana ganin su kaman halayen annabawa, mala ya ce za su iya zamantawa halayen duniya idan ya zamana ba a nufi Allah da su ba tabaraka wa ta'ala.
Wa darul akhirati, walakinnaha kulluha mahasin, sai dai dukkan su halaye ne masu kyau, wa fada'il, falaloli ne, bittifaqi ashabil uquli salima, a wajen masu lafiyayyen hankali. Wa in ikhtalafu fi mujibi husniha wa tafdiliha, ko da zaka ga sun samu saɓani a tsakanin cewan mujibiya, abin da yake wajabta kyanta, yake gwada falalanta. To Allah ya sa mu dace. Wannan shimfiɗa ne malam yayi haka. Babi na gaba ma da zai yi mana sati mai zuwa kusan shimfiɗa ne. Daga ƙarshen uwa, abin da za mu tashi da shi nake son a 'yan uwa su riƙe, wanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata rana suna zaune da Nana Aisha. Wannan yana da kyau duk musulmi, dukkan musulmi ya ji wannan ya riƙe shi. Ka san yanzu mafi yawanci abin da yake damun maragwantaka, zauna ka yi salati 1000 ka, ai ba zan iya ba, lokaci kaza ba zan iya ba, ko damuwa kaza yana damun ka. To wata rana manzo Allah ya ce wa Ummul mu'minina as-sayyida Aisha radiyallahu anha, as-siddiqa bintu Siddiq, manzo Allah ya ce: "Ala uallimuki kalimatin taqulina hinna indal karabi, taqulina hunna indal karabi?" Manzo Allah ya ce: "Nana Aisha, in koya miki wasu kalmomi mana wanda za ki dinga faɗan su indal karabi, lokacin da kika shiga cikin kunci, kika shiga cikin damuwa." Qalat: "Bala ya Rasulallah." Ta ce: "Ya Rasulallahi, na'am, koya mun wasu kalmomi ne." Manzo Allah sai ya ce mata: "Idan kin shiga cikin damuwa, ki ce Allah, Allah, Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a." So uku: Allah, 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 Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Manzo Allah ya ce ki faɗi wannan, duk damuwan da kike da shi Allah zai yayi. Alkhairi babba, izhab, ka je kai tai, ka je kai tai. A wata riwaya ma manzo Allah ya ce ko zuciyarka ce tana cikin kunci, ka shiga cikin damuwa, manzo Allah ya ce: "Da'a sadaraka, da'a yadaka ala sadrika", ka sa hannunka a kirjinka haka kan zuciyanka, sai ka ɗauki hannun dama, tunda zuciya tana hannun hagu ne, sai ka ɗora hannun damanka akan zuciyanka, sai ka ce: "Allah, Allah, Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a." Kana faɗa haka, duk damuwan da yake cikin zuciyan Allah zai cire, zai wurgar. Allah zai cire, zai wurgar. Da haka kawai in kana cikin damuwa kai tai ka ce aka Allah. To insha Allah. To wannan haka za a yi ta yi. Manzo Allah ne ya faɗa Allah, Allah. Musamman kun san sunan Allah yana da wani irin tasiri. In ka kira shi, lokacin da zaka kira sunan Allah, ka nutsu ka gani, zaka ce Allah ɗin nan ka kira, zaka tabbatar da haƙiƙanin inna Allah ya alu wa la yu'la alaihi. Zaka ga Allah shi yake da rinjaye akan komai, ba wanda ya isa. Damuwa ba zai iya haɗuwa da sunan Allah ba face sai sunan Allah ya danna wannan damuwa. Da haka lokacin da kake cewa Allah ɗin nan, ka halarto a zuciyanka wa kake kira. Gaya ma zuciya, zuciya ki nutsu. Allah, Allah, Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah ya sa mu dace. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Allah ya saka.